Da ƙoƙarin ba kanmu haƙuri da irin zuciyarmu da irin ta kowa ce, ba wani wanda zai ce shi ba mutum ba ne. Amma abin da muke ta ƙoƙari shi ne mu zaga ƙauyuka mu ga irin wahalar da mutane suke sa a jihar Kano. Mu zaga cikin birni mu ga irin wahalar da jama'a suke sha a cikin birnin Kano. Mu zaga gurare daban-daban mu ga irin abubuwa da suke faruwa. Dukkanin irin wannan su ne suke sawa muke tsayawa ala kulli halin. Ga gurin zaman sana dawo nan. Muna yi wa Amanar Jano barka da zuwa wannan taro. Dukkaninmu ina kira ga dukkaninmu mu ci gaba da yin haƙuri da jajircewa wajen yin abubuwa da za su taimaka mana a matsayinmu na jiha. Wannan abu ne wanda yake muhimmi. Duk mutumin da yake jihar Kano, musamman a cikin irin wannan shekara biyu, ya ga abubuwa da yawa banda wa'annan dukkanin aikace-aikace da ake lissafawa. Akwai abubuwa wanda ba za ka taɓa da hannunka ba. Ɗaya daga ciki shine irin waɗannan abubuwa da muke magana. Kuma wa'annan wa'anda ba za ka gani da idonka ba, su ne suke taimakawa kuma ake yin abubuwan da ido zai iya gani. Idan da mun ga dama, da mun yi tuntuɓa a cikin kuɗaɗen gwamnati na jihar Kano, wataƙila da tarihin ba haka yake ba yanzu. Da dukkanin ayyukan nan ba haka ake yi da aka ake yin su ba. Idan da mun kulle gwamnati ranar Juma'a da rana, ba za mu buɗe ofis ba sai Litinin da rana, wataƙila waɗansu abubuwan da yanzu fayil yana nan ya cika ofishin gwamna. Ina jawo hankalinku da cewar dukkanin takarda da ta je wajen wani fayil da dukkanin abin da ya shafi hukuma, ina kira gare ku da kada a riƙa kau da kai. Abin da aka yi magana, in ba za ka iya riƙewa ba, rubuta, kuma kar ka sake ko ki sake, shi kenan a shiga wani sharholiya sai an sake cewa ina abu kaza. Idan da haka muke yi, da ba samu nasarar da ake da ita a halin yanzu ba. Abin da muke shi ne, in na sami bayani a text message, bayani mai kyau, ba ruwana da sunanka, na danƙa kenan. Idan muna zaune a nan wani tashi yi magana mai kyau, na rubuta, na danƙa kenan. Amma matsalar shi ne dukkanin abubuwan nan ba ni ne zan yi ba, ni ma wani zan gaya wa. Idan wani nan baya tunani irin nawa, to shi ne sai kaga abubuwa suna ta shiga duhu. Sai an ce ina magana kaza, ya ce la ilaha illallah, na manta.
Allah ya kiyaye ka.
Ta wannan harkar babu mantuwa. Duk wanda ka ji yana mantuwa, ya kamata ya je likitocin nan su duba kansa. Idan ka manta abu muhimmi, kana da matsala. Akwai abin da za a faɗa na shirme, addu'a kake ma ka manta. Amma akwai abin da za a faɗa muhimmi wanda zai taimaki al'umma, idan ka manta kana da matsala. Saboda haka nake jawo hankalin mu gabaki ɗaya da kwamishinoni da permanent secretary da sauransu, domin wani abun ma ba na kusa da ni ne za su yi ba. Su ma sawa za su yi, suwa za su sa, ku ɗin nan da kuke zaune, ku za a sa. Aikin gwamnati wani lokacin sai gwamna ya ce a yi, gwamna ya gaya wa sakataren gwamnati ko head of service, head of service ya gaya wa commissioner wannan, wannan ya gaya wa wancan, sai a je a kai shi wajen assistant secretary wanda shi baya nan gurin, bai san yadda za a ba. Ba na jin da assistant secretary guda 10 nan. Saboda haka aiki dole mutum ya tsaya ya yi kafa masun jama'i je ka tsaya. Idan kana so ka yi nasara a rayuwarka, sai ka yi aikinka, sai ka yi aikin rago da yake ƙarƙashinka. Idan ka ce za ka yi, idan ka ce kai aikinka kawai za ka yi aikin gwamna, to kana da matsala. Domin wani na nan bai gane ba, wani na nan ma haushinka yake ji, wani na nan so yake kar kai nasara, domin shi gani yake yi ko ba jam'iyyar ku ɗaya ba, ko kuma a'a ka hana shi sata, wannan kuɗin da ya kamata a je a yi titi a gari ko a gina azuzuwa shi ya kamata ya karɓa, ya je ya saye unguwarsu, ya zama shi ake zuwa ana durƙusawa ana gaisarwa domin dalilin sata. Duka da irin wannan abubuwa su ne suka buga mu ƙasa, suka mai da mu baya.
Ku shiga cikin tsari na canji, musamman canji na alheri wanda yake duk abin nan da muke saving ɗin kuɗi muke kare su jama'a muke ba. Duk abin da ake yi a jihar Kano, ina zaton da wanda ya fi kamata masu fi amfani da su, wataƙila su ne ma'aikatan gwamnati, ma'aikatan da suke aiki a jihar Kano, wanda in ba dan irin gwamnatin nan tamu muna yawan fito da ku ba, wani sai shekara 10 yana nan tsakanin Sharaɗa da Dakata da Yakasai. To idan ba nan kake, idan ba nan kake, a ina muke yin aiki? Ai wannan wuraren muke yi. Wani so yake idan riƙe kuɗin gabaki ɗaya, babu wuta a gari ya sai janareta, babu ruwa a gari ya je ya sa borehole, babu matsala ana da ita ta tsaro ya je ɗauki masu gadi da sauransu. Abin da za ka iya wa kanka ba su da yawa. Mafiya yawa harka ce ta gwamnati. Muna fatan mutane za su ba da gudunmawa, musamman ma'aikatan gwamnati, domin a samu nasara. Mutane masu biyan haraji, kwanan da aka yi taro kuna jin sa a Turai, manya-manyan ƙasashe magana suke ta haraji. Mutane ba sa son biyan haraji. A nan ƙasar kuma ba a damu da haraji ba. Domin me? Domin akwai kuɗi da za a ce za a je a karɓo wanda suke kamar kuɗi ne na kyauta. Wannan ba ƙaramin haɗari. Wannan shi ya jawo mana kana kallon maƙocinka sai ya zo yana masa kwalta. Ba za ka yi masa magana. Kana ganin mutum yana rufe drainage, yana gini a kai, don baka biya ko kwabo ba. A ƙasashen duniya, drainage ɗin nan da aka riƙe rufewa sunansa drainage da aka yi da kuɗin masu haraji. Taxpayers money ake cewa da turanci. Saboda haka da na biya naira kaza, na ga kana haɗa zan ce algafata sai waya. Na ga wani na guri kaza, namba kaza na NCT na kaza. Ya kamata ku zo ku gani. Ana zuwa za a kama mutum a sa masa awa. A ƙasashen duniya da suka ci gaba, mai daraja mai mutunci shine mutumin da yake bin doka da oda, mutumin da yake yin daidai, mutumin da ya san hagu, ya san dama kuma yake amfani da su yadda ya kamata. Amma a nan ba haka abubuwan suke ba. Shi yasa in ka je can za ka yi sha'awarsu, mu kuma nan in ka zo za ka samu matsaloli da yawa. Muna kira a gare ku gabaki ɗaya da ku tabbatar da cewa.